Idda haka Allah ya tsara. Sai Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙeƙasa ƙasa ya karya wannan doka ta Allah, shi namijin ya ce matar ta fita, ko matar ta ce ba za ta zauna ba, za ta fita, to wannan baƙar zalama nafsa, ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi. Ma'ana ya zalunci kanshi ko shi ko ita, saboda ya karya dokan Allah, ya ce ta fita alhalin Allah ba ta dama ta zauna. Ta ce za ta fita, mai gidan ya ce a'a, ai kina da daman ki zauna ki idda. Ta ce ai ba gidan ubanta ba ne, ai tana da gidan uba. Ta saba ma Allah. Ta saba ma Allah. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yake cewa la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Yace ba ku sani ba ko Allah zai sa a sasanta. Eh? A cikin yanayin zaman iddan wata 3 ɗin, shi ya hawo sama ya yi zafi, ita ta yi zafi, ya kwana ɗaki daban, ta kwana ɗaki daban, ya ga muzuransa a cikin dare shi kaɗai ya kasa bacci, ta ga muzuranta a cikin dare ta kasa bacci. Washe gari sai ka ji an nan fara ɗan ina kwana ko kuma aka ce ta dinga caɓa ado, ta dinga caɓa ado. An zai fitar ce a da lafiya, gani ce kai kada yi ganganci ba, kada yi ganganci. Haka ake so, ba son rabon ake ba yi. Rabuwa halal ne, amma ba son sa ake ba, ba son sa ake ba. Ta yi akwai zuri'a, an fara tara zuri'a, a zo a watsa kan 'ya'ya. Idan ba mutuwa ba, ba a son abin da zai raba 'ya'ya da iyayensu. Yaro sai zama abin tausayi, ya zama maraya kuma iyayensa suna raye. To ba a son a raba ɗa da a raba uwa da 'ya'yanta. Annabi sun zama da ce ko akuya ce za ka sayar, kar ka sayar da ita ka bar ɗanta, kar ka sayar da ɗan ka bar akuyar. Yanzu ka ɗauki ɗan akuya nan ta fara maka cara tana zagayawa, kai ka san akwai matsala. Duk uwar da ke da ɗa haka, ko tsuntsuwa ce. To saboda haka mace, ballantana ɗan adam, tana da yaro tana goyo, ka ce a baka ɗan, akwai masu wannan gangancin, wa aje masa ɗan shi, aje min ‘ya'yana ki gaba, ko ita ta zuciya da ce na zube maka ‘ya'yanka. Duk ba a son wannan. Don Allah ya ce ta yiwu a zo a sasanta. Ta yiwu Allah ya sake haɗa zukatansu cikin wata ɗaya, sai ga an daidaita. Mutanen waje ba san me ya faru ba. Isa auren Bahaushe babu hikima a ce gidan mata su za su yi kayan ɗaki. Ka auri mace kuma su za su maka. Amma sai wannan ya fito a cikin suratul Baqara, wani ɓangaren ya fito a cikin suratul Talaq. Qur'ani kenan. Saboda haka yake rarraba labari, rarraba labari. Ana labarin wata al'umma ko wani annabi, sai ka ji ya bullo a wancan sura, ya bullo a wancan sura, ya bullo a wancan sura. Gwanin Alkur'ani shine zaka ji ya haɗa su, sai ka ji ya haɗa su. Irin su Malam Kabiru Gombe ko ya ce alarma aya kaza a cikin sura kaza, je ka bakin boda. An karanto, an karanto, sai kuma ya ce sura kaza. Eh, kaga an samu gwaninta kenan, ba haɗa su guri ɗaya ba. To nan gashi a cikin suratul Baqara ya ce wa za tsallaqtumun nisa, idan kun saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai ƙarshen ajalin da ya kamata su zauna bayan an sake su, Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin. Idan kuna so ku daidaita su koma, domin akwai damar komawa. Idan namiji ya saki mace tana cikin idda, yana da dama kai tsaye Ya ce na mai da ita. In ya mayar da ita, duk duniyan nan ba wanda ya sai ce bata koma ba. Don wannan kuskure ma ana yin sa. Namiji ya ce a mai da matarsa, sai iyayen da sai ba ta koma ba, ki kwaso kayanki ki dawo gida. Za ta koma da aurensa kenan. An suka ɗaura mata aure akan wannan, bayan shi ya mai da ita, ta yi aure fa akan aure fa. Idan ba sa son ta koma, sai da suka yi magana wajen alƙali. Alƙali shi ke da fawa, shi ke da fawa ya bincika ya ce a'a, ba za ta koma ba, na tsaye da abun a haka, ka je ka nemi wata, ke ki je ki nemi wani. Alƙali kawai ke da wannan fawa ne. Babanta bai da fawa, ƴan uwanta ba su da wannan fawa. An gane wannan? To shine Allah ke cewa idan ka da mutum ya dawo yana jin yana son matar shi, an samu saɓani, ya sake ta, an tana cikin idda ya dawo da ita, ba mai hana ta fita. In kuma ta gama idda, to zai iya sake ba ta sadaki a ɗaura musu aure. Shi ne Allah ce in yana son ta, ya riƙe ta da mutunci, ba a son wulaƙanci. Mutum ya saki mace kuma don ya ba ta wahala kawai sai hana ta tafiya, sai ya dawo da ita. Allah ya ce au sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ya dan mata provision, idan sai mata yan kayayyaki, ya ce to wance mun yi zaman arziki, amma yanzu tsakaninmu an samu saɓani, saboda haka ke sauka lafiya. Ki min fatan alheri, yan miki fatan alheri ko? Don namiji ya saki mace, ai ba gaba za su kulla ba kuma, ai ba gaba za su kulla ba, ta yi akwai 'ya'ya tsakaninsu, dole wata ran za su haɗu ai ko? In aure ta so fa, in aure ta so shikenan, dole ai magana. Uwar yaro tana wani gida, dole a ba ta haƙƙinta. Amma akwai mazajen da ba su da lissafi, ya saki mace sai ya sa mata dokar ba za ta ga 'ya'yan ma ba za ta gansu ba. Wannan wani irin baƙin jahilci ne wannan. Wadda ta haifi mace, ta haifi 'ya'ya, don kun rabu, aure ya raba ku, auren ku ya rabu, ka ce wai ba ta da daman ta ga 'ya'ya. A nan makarantar ma mun samu irin wannan. Namiji ya saki matarsa, 'ya'yan suna karatu a islamiyyar mu nan, ya zo ya ga malaman islamiyya wai bai yadda uwar ta zo ta ga yara ba. Wata ran ta zo tana ganin yara, ya zo ya same ta a gurin, ya dinga cin mutuncinta. Wani irin addini ne wannan? Tana da dama kai ayanta. Ba a shiga tsakanin uwa da ‘ya'yanta don an rabu a aure. Idan sun isa munzulin uba ya karɓe su, sai ya karɓe su. Idan ba su isa ba, haka zai haƙuri ya bar su a hannunta har sai sun kai shekara 7 ɗin nan ko sama. Inda musulunci ake haka za a yi ko? Dole ka batta a hannunta, ka bar su a hannunta.